To daga cikin matsalar da yasa mutane suke riƙen wasu koma bayan Allah, ba su fahimci waye Allah ba. Yanzu ba ku ga wani kwanaki yana cewa wai duk wani ilimi da annabi bai sani ba, to shi ma Allah bai sani ba. Kaga yanzu wannan fada yake da Allah, amma da sunan yana girmamawa annabi. Wai duk wani ilimi da Allah bai sani ba, wai shi ma duk wani ilimi da manzon Allah bai san shi ba, shi ma wai Allah bai san shi ba. Wannan magana farida ne gaba ɗaya, fita ne daga musulunci. Saboda Allah ne da kansa ya saukar da mafatihul gaibi guda biyar, kuma manzon Allah bai san su ba. Yanzu tsakanin annabi, tsakaninka, tsakanin Allah da ya yi magana cikin Qur'ani a ta harshen Annabi Muhammad da kuma kai yanzu, wa za mu gaskata? Kuma abin mamaki, duk cikin malaman su ba wanda ya mai gyara. Yi mana wannan abu ne wanda za a kira ka daki ma gyara, ko abu ne wanda za a fito waje, tunda a waje kai a nuna ba kai daidai ba? Dala kun ja mai gyara. Amma Allah da kansa ya nuna mana akwai ilimin da shi ya sani wanda duk duniya har Annabi Muhammad bai san shi ba. Kawo mana ayan mana. Ba ma ayan inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Ƙara musu wa yas'aluka nasu anis sa'a.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها.
Idan muka duba wannan yas'alunaka, yas'alunaka wa yas'alunaka, wanda wancan yas'alunaka an samu ansa su. Amma a nan inna Allaha indahu ilmu sa'a, Allah shi kadai ke da ilimin yaushe za a tashi kiyama. Sai Allah kuma ya ce yas'aluka nasu anis sa'a, mutane suna tambayan ka ne da yaushe za a tashi kiyama. Sai Allah ya ce qul, ka gaya musu, qul innama ilmuha indallah, ilimin kadai yana wajen Allah ne shi kadai. Wa ma yudrika, wa ya san da kai Annabi Muhammadu, la'alla sa'ata takunu qariba, kiyaman mata kusa. Annabi ya sani? Wa yunazzilul gaisa, Allah shi kadai ya san da za a sako da ruwan sama. Annabi ya sani? Wa ya'lam ma fil arham, Allah shi kadai ya sa abin da ke cikin mahaifa. Annabi ya sani? Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, rai bata san me zai faru da ita gobe ba. Annabi ya sani? Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, rai bata san a ina za ta mutu ba. Annabi ya sani? Annabi, Nana Aisha ta ce wannan shine mafatihul gaibi guda biyar, makullan gaibi babu wanda ya san su ba Allah ba. Amma wai kaji yana nema ya zagi Allah, wai duk ilimin da annabi bai sani ba, shi ma kanshi Allah bai sani ba. Kuma malaman su suna ganin wannan, sun ji labari, amma ba wanda ya kira shi ya fito fili ya ce ba su yarda da wannan ba. Su shafafu da mai ko? To kuma wasu kuma ƙoƙarin kuma girmama Allah, sai kuma su je su yi hujumi wa annabi. Yanzu kwanan nan wani ya ce wai shi bai fatan Allah ya kai shi matakin da zai nemi ceton manzo Allah lahira. Yanzu wannan daidai ne? Ai dole mu haɗu mu rafke su, ko kun gane? Ai in mun rafke nan, shi wancan ai da sunan sunna ya fito, ai da shi nan shi Ahlus sunna ne, wai shi baya. Kaga wannan ya jahilci me ake cewa ceto, wallahi ya jahilci me ake cewa ceto. Kai baka isa ka tsallake a lahira ba, duk mutuncinka, duk imaninka, duk takawanka, na rantsa sai annabi ya sa ma hannu. Allah, sai annabi ya sa ma hannu. Ko kun gane karatun? Shi yasa ceton da yake cewa shi wanda shi baya fata ya kai matakin da za a ce annabi zai cece shi, shi a tunanin shi aikin shi zai cece shi ko? To ina kai aikin me? Ina aikin da kai din? Duk wani aikin da babu annabi a ciki, me aikin? Me yawan aikin? Sallan ka da za a bincika akwai kurakurai a ciki. Azumin ka da za a bincika akwai kurakurai. Ka ma tabbatar an karɓa? Bare kai tunanin a lahira baka buƙatar manzo Allah. Daidai fa da kake ka ce a lahira baka buƙatar manzo Allah. Akwai wani mutum da zai ce bai buƙatar manzo Allah a lahira? Wannan fa magana ba wani tawili, kuskure ne. Magana ce ta rashin ladabi, magana ce ta rashin sani ya kamata. Mu manzon Allah da ya ce mana duk in an yi da sallah mu roki Allah ceto, ko ba haka ba ne? To wani sai ce shi a lahira bai ma son ya kai shi ba, a tunaninsa shine wai a lahira irin wasu aikin ka ya gaza sannan annabi zai samu hannu.
To dama aikin kamar ai gajiyayye ne aikin ka. Ai aikin naka cikin gazawa yake ko da yaushe. Dan yin nan da duk zani sallah, na rantsi da Allah ba wanda aka gaya ma an karɓa sallarsa. Duk ba ƙoƙari muke yi ba. Mun ma iya sallah? To ai ka gani. Bare kai tunanin aikin ka yayi yawan da annabi ba zai sa ma hannu ba. Wannan facci ceton fa daraja ce aka ba wa annabi. Daga darajar annabi aka yi, aka ce zai yi ceto a lahira. Sai ka zo ka ce a kuma da sunan wai ka fahimci sunna. Ai na ka fahimci sunna. Waye koyar da kai sunna? Waye koyar da kai? Waye malaman ka? Waye malaman ka na sunna? Waye shi da ya karantar da kai wannan aqidar? To kaga wayannan mutanen guda biyu matsala ne. Sai yasa mu ba ruwan mu, ko da wani irin suna ka fito, ko cikin mu kake ko ba, Allah za mu rafke ka inda ka taba sunna annabi. Wannan ita ce karatun kawai. An fahimta?